Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ai a shaƙo shi, a tutsiye shi, ya nuna a littafi ina ne aka ambaci 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna. Haba jahilai, haba jahilai! Ai ina gani idan wutar ƙiyayya ta rufe muku ido, bai kamata ce kuma tunaninku da hankalinku ya gushe ba. Yanzu ma ina cikin tafiya kawai ci karo da bidiyon malami masu saka shi ma, bari ku ji abin da yake faɗa dan Allah.
Ya kamata mutanen Kano, in za a yi mai tambaya, a yi tambaya irin wadda suka yi ma wancan malamin da ya gabata. Ai yanzu ga hadisan nan mun karanta. Cikin wannan hadisan akwai tumaki, 'ya'yan tumaki? Akwai magana 'ya'yan arna? To ya kamata a hadisan da ya ce su ne ya zo karyatawa, to a yi mashi tambaya a ce, to yanzu ina sunan tumaki yake cikin hadisan, ina kuma sunan 'ya'yan arna? Saboda irin tambayar da suka yi ma wancan malamin kenan.
Kai, yanzu dan girman Allah, in dai ba san rai ba, menene alakanta matsalar Malam Abdul Jabbar da ta Malam? Shi ba Malam Abdul Jabbar tabbatarwa yake yi, in ya kwaɓo maganar zancensa da shirmansa sai ya ce ai annabi aka faɗawa, kuma a cikin littafi Bukhari da Muslim hannan ba hadisi yake bayarwa. Sai aka shaƙo shi, aka titsiye shi, aka ɗauko littafin, aka ce nuna wajen, kuma ya kasa. Shi kuma Lawan, magana fa ake yi ta mu'ujiza. An zo magana ta babu mu'ujizat. Mu'ujiza abin da take nufi shine wata baiwa da wata karama da iya annabawa Allah subhanahu ta'ala yake yi wa, ba gama garin kowane shirman tarkacen mutane ba. Ita ce mu'ujiza. To a cikin wannan babu mu'ujiza din, shi kuma sai ya ji an ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya da kuma kwalli. Shi kuma Lawan baya aiki da molanka, komai sai ya karanta ya gani, ya karanta ya ga nasi ya tabbatar kafin ya aiki da shi. Sai ce to bari mu je mu binkita mu gani. Sai ya duba ta ga ai wannan maganar bata tabbata ba, bata inganta ba. Sai ya zo yake magana, ya ce ai an zo ana ta magana kai, idan ba ku ji me ya ce, bari in kunna muku ji me ya ce, saboda na san wasu ba sa ganewa, wasu ba su ji me kace ba saboda kiyayya, sai su bi su ara su yafa, su zo suna kumfan baki. Dan Allah ku tsaya ku ji abin da shi malam din ya faɗa da bakin sa, ku ji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifa su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama, amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba.
To kun ji abin da ya faɗa? To idan ba gane ma a gane, yanzu bari in ƙara muku bayani wara-wara. Ai da Hausa aka yi abin, ba da wani yare ba. Ana magana akan babu mu'ujiza, sai aka kawo wannan magana cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya da kuma kwalli. Sai aka zo aka magana ma bata inganta ba, sai yake kore hadisin. Kun ga tun da kanan ma magana korewa ce ba jinginawa ba. Yace wannan magana da ake yi bata inganta ba, an duba an ga hadisin ma bai inganta ba. In kuma kai ka ce ya inganta, sai ka zo ka zauna ka buɗa ka tabbatar mana da shi. Ita ko magana da ta kawo maganar 'ya'yan awaki da 'ya'yan arna, ba fa wai Annabi yake jingina ba, misali yake yi a lokacin. Yace to daman ya za a ce abin da ake iya haifar kowane gama garin mutum da shi, a cikin dabbobi ana iya samun abin, a cikin arna ma ana iya samun abin, kuma ku ɗauko abin ku jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ko ke tun da kana ita kanta magana 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arnan ba fa Annabi yake jingina ba. Misali kica ku da kuke jingina masa abin da kowane gama garin mutum ma za a iya haifa da shi, ta za ku kawo ku jingina Annabi a matsayin mu'ujiza? Ya ku jahilai, kun ji abin da yake faɗa ba kenan. Ku kenan gaba ɗaya da ka maganar kwallin, maganar kaciyar, maganar tumaki da 'yan aikin, duk ba magana ake ta jinginawa ba, magana ake ta korewa. Saboda in dai har abu za a iya haifar dabba da shi, za a iya haifar arni da shi, ina ga wannan abin yayi kaɗan ya zo kuma a cikin babin mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ke ku makiya Allah ne, ku rasa yadda za ku yi da wannan bawan Allah. Ya fi ƙarfin ku, ya fi ƙarfin iyayenku da magabatanku a babin ilimi. In dai hujja ce, ku rasa yadda za ku yi da shi, ku kare da shi a littafi, sai kuka zaɓi ku zagaye ku yi masa sharar da ƙage. To ai kuma kun makara, tunda ai da Hausa aka yi abin, gashi nan kowa zai iya fahimta abin da yasa kowa sun cewa ƙiyayya ce sa ku wannan abin. Albishirinku, na rantse muku da Allah, ko da sawa kuka yi aka fille kan mallam, wallahi kun makara, kun yi a banza. Sunnar da ba kwa so da tauhidin da ba kwa so ya tabbata, wallahi sai ya ci gaba. Kai ba iya mallam ba, in za ku bi dukkan wannan malaman Da suke tabbatar da sunna da tauhidi, ku bi su duk kusa a kashe su. Wallahi azim sital kun makara. Ai alƙawarin Allah ne ce sai ya tabbatar da tauhidi da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba kun kashe su, akwai fasawa bin kyankyasa. Wallahi azim sai dai kaska ta mutu da haushin kifi. Wallahi azim ba za ku iya ture sunnan manzo Allah tauhidi ba. Kuna ƙarya san Annabi, amma kuna iya ɗauko ƙarya ku jingina Annabi da sunan soyayya. Mu kusa muke a tsarkake addinin, iya abin da ya tabbata a nasi shi muke so a tsarki tauhidi da bin manzon Allah, ba bin wani ba. Sannan ina yawan ganin comment ɗinku, ina ji ana cewa wai to har da suka za a cin danko a harkar addini, har da 'yan comedy da 'yan TikTok, 'yan nanaye a ciki. Ta ba ku san wani abu ba. Ai ba kowa idan yana yin comedy ko yana nanaye zai zama cewa jahili ne ba, ko kuma ba musulmi ba ne ba. Kuma ku san wani abu, albishirin ku, wallahi azim gwara dan comedy da dan nanaye, kai gwara dan iska da wanda yake yi wa Allah shirka, yake haɗa Allah da wani, da kuma wanda yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Kai ku tani dole ku ga yana wasan barkwanci, yana wasa da dariya, ko yana ɗaukar wani short video, ku tani cewa wai jahili ne ko kuma yana bautar bayin Allah kamar yadda kuke yi. To wallahi azum ko annabi ka bauta mushriki ne kai, saboda annabi bawan Allah ne, Allah Allah ne. Allah ba zai zama bawa ba, kuma bawa ba zai taɓa zama Allah ba. Wannan shine magana.